Kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya, inda muke kawo maku shirarruwa na musamman kan abin da ya shafi hukumar alhazai. Kuma kamar yadda kuke gani, karo na farko muna tare da Honorable Ilyasu Buhari Maijega, kwamishinan dindindin a wannan ma'aikata, kuma shine mai kula da harkar watsa labarai da da'awa na wannan ma'aikata. Ranka ya daɗe, Hadaya da da'awa.
Hadaya da da'awa.
To ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka na Harshenka Alƙalinka.
Malam Hashim, ina godiya.
To, sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Kuma ranka ya daɗe, gashi kun samu shiga ofis. Kusan za mu iya cewa an raba kowa irin inda zai jagoranta. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ka a matsayinka wanda kake muryar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Kuma gashi aka baka wannan wuri dai, har yau dai kai ne dai duk wani abu zai taso na harkar watsa labarai a wannan, to gare ka za a same shi.
Insha Allah.
To ranka ya daɗe, gashi shirye-shirye sun fara kankama. Yanzu ya ake ciki kuma a wani mataki ake yanzu?
To alhamdulillahi, ciyaman ɗinmu ya samu zuwa Abuja, sun yi mitin na farko da Hajji Commission.
Na'am.
Akwai sababbin tsare-tsare da suka shahi aikin hajjin bana, waɗanda gaskiya sun bambanta da yadda aka saba. A inda an ka hito za ka ga cewa akan kai watan 4 har alhazai na tashi ana ansa kuɗi. To a halin yanzu abin sun canza shi gaya. A yanzu sun sanya tsakiyar wata, ko kuma a ce 22 ga watan 12, wanga wata mai hita, ya zama lokacin da ake son a tabbatar da yawan mahaddata daga kowace jiha, aƙalla a samu hasken ƙarhinsu. Sun ba mu daman mu samu ma'aikata, mahajjata 300 ba ƙwara huɗu. To ana son a ga irin waɗannan in son samu ne.
Mahajjata nawa?
300,000 ba ƙwara huɗu.
Yawwa.
So aƙalla ana buƙata a ga cewa ko da 2,000 sun biya zuwa 22 ga wata. Muka ce ba zai yiwu ba saboda ƙurewar lokaci da kuma cewa mu sabuwar hukuma alhazai ce. Saboda haka a halin dai yanzu muna da wai, ai shi ne, shi a wata hanya abin nan matsala ƙofar. So muna da har zuwa watan 12, wata mai hita, 22 ga wata mu ƙare registered mutanen da ke da niyyar zuwa haji. Wannan al'amari ya sa mu da aka ɗora mu nauyin, musamman da yake akwai su Malam Ahmed Umar Kanoma, Malam Kabiru Umar Maru da Malam Mansur Makaranta, sun ɗauki nauyin su yi faɗakarwa ta musamman domin jan hankali ga amfana da garaɓasa da falalar da ke ga aikin haji don masu niyya su hanzarto su biya cikin lokaci. Kaga bana dai bayan ƙarancin lokaci, aƙalla waɗanda ke buƙatar wata 3 suna ansa, yanzu an ce maka cikin wata guda, matuƙa 28 ga watan 2 an rufe karɓar abin nan, registered masu niyyar zuwa haji. So a taƙaice muna son mu ja hankalin duk mai niyyar zuwa haji. Na ɗaya, so da yawa mun san falalar da ke ga aikin haji. Kowa ya san falalar haji karɓaɓɓe shine ya fi zunubai gaba ɗai, kamar yau mahaifiyarka ta haihu ka. So za ka ga cewa duk yawancin ayyukan hajjin suna da wannan. Misali, umra karɓaɓɓa ita ma tana da wannan. Hadisai sun tabbatar da cewa akwai wanda suka ce ma aljanna ce kai tsaye in ka samu karɓaɓɓa umra, kuma kaga kana iya haɗa umra da hajji.
Ga yahi zunubai ɗin a wasu hadisai kamar yadda ake yahewa ga aikin hajji. Akwai ɗawafi, shi kan shi yana da wannan falala ta yahe zunubai. Sa'annan akwai tsayuwar Arafat, akwai wannan yahe zunubai na shekara 2 gaba ɗai ga duk wanda ya yi tsayuwar Arafat. Sa'annan akwai ibada a Arafat wadda ita ma akan yahe zunubai. Sa'annan waɗanda suka gabata, wato zunuban alhaji waɗanda suka gabata da waɗanda ma zai yi. Akwai addu'o'i na Arafat waɗanda hadisai sun tabbatar da cewa su ne mafi karɓuwar addu'o'i. Sa'annan kamar yadda muka sani, azumtat wata 10 na Zulhajji, kowace rana da ka yi azumi kamar ka yi azumin shekara ne na Ramadan. So da yake cewa ibada a Makka lunkin balunkin ne, to sai mahajjati ya kwatanta irin fa'idar da ke ga wannan azumi a ƙasa mai tsarki. Wannan kwanaki 10 a ce kana cikin ƙasa mai sauƙi mai tsarki kuma kana azumin. Kaga donkin ba donkin ɗin nan, kamar da ake cewa in kai sallah a Arafat za ka samu lada 100,000, wato ta shi daraja 100,000 bisa ga kayata cikin masallatan da ke garuruwan. So kaga in kai azumi kuma ya samu irin wannan linkin, kaga fa'ida ta yi yawa. Akwai sallah a Quba bayan shi na Ka'aba. Na Ka'aba lada 100,000 bisa in ana baka guda nan a masallatai na gida na garuruwan mu, to can 100,000 za a baka, donki 100,000 ne. In ka yi ta masallacin Nabawi, wato a Madina, za ka cewa kana da lada dunki 50,000. So za ka ga wato wata irin garaɓasa ce lokacin haji. Sa'an nan akwai masallacin Quba wanda shi in kai sallah a nan za ka samu lada 500. In ana baka guda a masallatai waɗanda ke nan garuruwan mu, to su za a baka 500. Idan ka yi a masallacin Nabawi, masajidar Nabawi, za a baka 1000. Wato in ana baka guda a nan masallatanmu na gida, to za a baka 1000 a can. Sa'an nan sallah a Rauda wani kewaye ne da ke gaban Ka'aba daga gabas. To wannan ya hada da sashen gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam, don lokacin makwabcin Ka'aba ne ya ba da gidan ya zama sashen da aka ga an kewaye wurin nan, sashen shi ya shigo wannan. Saboda haka nan in ka anshi, in ka yi addu'a kamar karɓaɓɓa ce, ba ta da wani sanki. Sa'an nan ga abin nan, ga karɓaɓɓen addu'a, ga kuma cewa ga wasu hadisan cewa kamar in kai sallah wurin karɓaɓɓa, wato kamar aljanna ce straight, baka da wata matsala malam. Sa'an nan haji da umra suna yiwuwa ga uwaye. Misali nan muna iya yi ma uwaye masallatai da makarantu waƙafi. To in ka yi ma irin yawan da ke ga lada, kamar yadda aka yi bayani cewa in ka yi abin nan an yahe ma zunubanka tun daga rayuwarka har zuwa ranar da ka yi gaba ɗai, ka kuma kamar ranar na an ka haife ka. To kaga yahe zunubai ga uwaye, in kana da burin yi musu wannan waƙafi don rahama ta isa gare su, domin daga ɗa an ka yi karɓa addu'a ga uwayen da suka wafati. To kaga kana iya yi musu umra, kana iya yi musu haji da kanka, a ce sun riga sun rasu, ga dama ko ga hali kana da shi.
So kaga hajji falalarta da amfaninta da fa'idarta yana da yawa. Ya kamata mutane su yunƙura su sanya jarinsu wajen neman aljanna, wajen neman ma'uwaye, wajen neman garaɓasa ta gobe insha Allah. So a taƙaice wannan sanarwa malamanmu za su ci gaba da yinta. Aƙalla muna sa ran a samu sanarwa ta minti 15 daga kowane daga cikin malamanmu, daga wasu ma malamai da dama a cikin jihar za mu gayyata. Allah ya ba mu ikon biya, ya ba mu arzikin biya, ya samu fa'idantu da wannan lafiya.